Assalamu alaikum jama'a. A yau sabon bidiyon mu za mu shiga cikin Opay, inda za mu nuna muku yadda za ku kare Opay ɗinku daga matsalar password. Yawanci yanzu matsalar da ake fama da shi a Opay shine wani lokaci za a ga Opay ɗinka sun ce maka password ɗinka ko ya yi expire ko makamancin haka. Za su ce za su turo ma OTP, you require OTP. To OTP kuma ba ta kan layi suke turo shi ba, yawanci ta kan email ake turo shi. To matsalar da ake samu shine email ɗinmu, yawanci mutanen da aka buɗe musu Opay, yawanci ba email mai kyau ake sawa ba. Wani ne wani ka bawa ya buɗe ma Opay kawai sai ya sa email anyhow, ko kuma kai da kanka ma kawai ka ci wannan shashanci ne ka sa email anyhow, kaga kuma ya buɗe. To ba a nan matsalar take ba, sai lokacin da ko kana da kuɗi da yawa a cikin wallet ɗinka kuma email ɗinka ya samu matsala, au afwan, password ɗinka ya samu matsala. To idan password ɗinka ya samu matsala, in dai da email ɗinka mai kyau ne, email ɗinka na kan waya da shi kake aiki da Opay ɗinka, to da anan za ka samu komanka ya dawo normal, domin OTP ta kan email za su turo ma. Za ga sun faɗa ma kaza kaza OTP kaza kaza, za su nuna maka cewar kaza fa ba daidai bane, ko OTP ka za su turo ma OTP amma ta kan email, ko kuma su ce maka "This email does not exist", ma'ana babu wannan email ɗin. Dan haka kaga ba zai yiwu ma su turo ma OTP ta kan wannan email ɗin ba. To yadda za ka yi editing ɗin wannan email ɗin da ma kuma sauran information ɗinka in kana so shine za ka shiga cikin Opay ne. Bayan ka shiga cikin Opay, za su ce ka sa password. Bayan ka sa password, Opay ka zai buɗe. Bayan Opay ɗinka ya buɗe, to afuwan jama'a, yawan a bidiyo na da ya gabata, afuwan, a bidiyo na da ya gabata na ce za ku ga Opay ɗina wani kala. To in dai ka ga Opay ɗinka ba haka ba ne, gaskiya za ka koma can Play Store ne, za ka koma Play Store ka je kai update ɗinsa, ko kuma ka ce wani ya tura ma Opay updated, domin ko da na yi bayani gaskiya ba lallai ka gane ba in dai ba kai updating ɗin Opay ɗinka ba. To da farko dai abin da za ka fara tafiya shine ga daga nan ƙasa ɓangaren dama ga account. Za ka shiga account. Bayan ka shiga account zai kawo ka nan. Bayan ya kawo ka nan, daga can sama ɓangaren hagu ga sunana nan, Yakubu Yakubu Bala. Sannan ga wani kan mutum, alamar kan mutum gashi nan, sai ka taɓa wannan alama ta kan mutum. Bayan ka taɓa zai kawo ka nan. Bayan ya kawo ka nan, daga nan sama ɓangaren dama ga alamar pen, alamar pencil kenan. Sai ka taɓa wannan alamar pencil, gashi nan an rubuta account details. Sai ka taɓa alamar pencil da yake gefensa ɓangaren dama kenan. Bayan ka taɓa wannan alama ta pensilin zai kawo ka nan. To idan ya kawo ka nan, sai ka scrolling ka tafi can ƙasa, gashi nan email optional. To ni ma lokacin da na buɗe ga email ɗin da na sa, kuma "This email does not exist". Misali wannan email ɗin babu shi gaba ɗaya, kawai sawa ne. Misali ina son in sa email mai kyau, to wannan shine ɗayan email ɗina, yak.01@gmail.com. Wannan shine email ɗina. Sannan ina ma son in editing wani information ɗin, gashi nan ga address ɗina, ga gender. Za ka iya editing in date of birth ma, ga date of birth nan. In kana son ka editing in date of birth shi ma ga yanda za ka yi nan. Misali date of birth ɗinka 1980 something ne, sai ka tafi kai scrolling har ka je gurin, sai ka taɓa abin da kake so ka taɓa, sai ka yi OK. To wannan shine date of birth, ga gender, sannan ga sunanka. Gurin suna baya canjuwa, duk da kaga gurin suna dai ba zai yiwu a ce ka sa suna mara kyau wani ma ka sa suna mara kyau dai gashi nan dai. Amma dai abu muhimmi wanda muka yi bidiyon saboda shi shine email optional ɗin nan. Gashi nan na dawo na sa email mai kyau. Wannan shine email ɗina misali mai kyau. Wannan ina da wannan email ɗin. Baya ko da password ɗina ya samu matsala, za su turo min wannan OTP ta kan wannan email ɗin. Za su turo min OTP ta kan wannan email ɗin. Za su turo min OTP ta kan wannan email ɗin. To bayan ka gama, daga nan sama ɓangaren dama ga save, sai ka taɓa save. Bayan ka taɓa save, zai rubuta ma "Change save, change save". In ka koma ciki, ka taɓa wannan alamar pencilin, ka koma ciki, za ga wannan Gmail ɗin na farko aga ya tashi daga aiki. Saura wannan ne yanzu yake aiki, yak.01@gmail.com. Yanzu shine email ɗin da yake aiki.
Za ma ku gani za su nuna min wani abun. Ka gani, sun turo min saƙo, gashi nan. Saƙon da suka turo min shine "OPay verify email. Hi Yakubu, in order to complete your verification, you need to confirm your email address. To confirm that you get our email, click the link below. If you did not click the link below." To misali, "If you did not know how you get this email, please contact our support." Gashi nan dai saƙon da suka turo min cewar da Hausa dai, bari dai mu fassara da Hausa abin da suke nufi. Wannan shine saƙon. Kaga wannan email ɗina ne. Tunda na riga na tabbatar da wancan email ɗin yanzu shine na OPay ɗina. To gashi nan sun turo min, komai yayi. "In order to complete your verification, you need to confirm your email address. To confirm that you can get our email, click the link below." Misali, na taɓa link ɗin da suka ce in taɓa. Click the link below. Na taɓa link ɗin. Gashi nan na yi clicking ɗin wannan link ɗin. Ga abin da suka ce min: Thank you for verifying your email." To yanzu wannan email ɗin da na ɗaura, kun ga saƙon da suka turo min, "Thank you for verifying your email." Wannan email ɗin da na ɗaura yanzu shine email ɗin da nake aiki da shi da OPay a kai. Email ɗin da OPay ɗina yake kai. To yanzu in case of forgotten password ko expiring password, in dai za su turo min OTP, to ta kan wannan email ɗin za su turo min. Kun ga kenan yanzu bani da wani matsala dangane da password na OPay ko wata matsala akan OPay. In dai ba su turo min saƙo akan layi na ba, za su turo min, definitely za su turo min saƙo akan email ɗina. Mun gode da kallon wannan bidiyon. Kar ku manta ku yi subscribing in channel ɗin nan, sannan ku danna alamar ƙararrawa kada makamantan bidiyo irin waɗannan su wuce ku. Domin ƙarin bayani, shawarwari, za ku iya tuntuɓar mu a comment section. Mun gode.